Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon magarin Ondo. Sunana Umi Muhammad nake cewa a yi sauraro lafiya. Ƙasa da wakilai 44,045 ne a ranar 26 ga watan Mayu za su zaɓi 'yan takara a jihohi 28 da za a gudanar da zaɓen gwamna a shekara mai zuwa. Jihohi da za a gudanar da zaɓen fidda gwani sun haɗa da Lagos, Ogun, Oyo, Delta, Cross River, Rivers, Akwa Ibom, Kwara, Benue, Plateau, Niger, Nasarawa, Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Abia, Ebonyi, Enugu, Imo, Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba da Yobe. Sai dai sakamakon bincike da wakilanmu suka yi ya nuna cewa za a yi fafatawa sosai a jihohi Kano da Oyo da Rivers da Sokoto da Niger da kuma Benue, inda aka yi ta fama da rigingimun da ke faruwa a jam'iyyar. A jiya ne dai da ta gabata dai jam'iyyar mai mulkin ƙasa, wanda tun farko ta shirya zaɓen fidda gwani na gwamna a ranar Juma'a, ta mayar da zuwa ranar 26 ga watan Mayu. A cikin ƙa'idoji da ke ƙunshe a cikin fom ɗin takarar gwamna, jam'iyyar ta umarci masu son tsayawa takara da magoya bayansu da su amince da sakamakon zaɓen fidda gwani da kuma goyon baya duk wanda ya fito a matsayin ɗan takarar APC. Wani ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar People's Democratic Party, wato Muhyi Rimin Gado, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙara sanya ido a muhallinsu. Rimin Gado ya yi wannan roƙo ne a lokacin da yake jajanta wa al'ummar jihar da kuma yankin Sabon Gari, musamman kan fashewar wani abu da ya faru a birnin Kano. A wata sanarwa da ofishin yaɗa labaransa ya fitar, ɗan takarar gwamna ya buƙaci al'ummar Kano da su ƙara taka-tsantsan kan harkokin tsaro da kuma sanya ido a harkokinsu na yau da kullum. Rimin Gado ya bayyana cewa ba za a iya mantawa da mahimmancin dabarun Kano a harkokin Najeriya ba, saboda yadda aka tsara ƙabilancin da ke zaune a jihar. Don hakan, ya buƙaci mazaunan yankin da su ƙara yin addu'o'in samun dawwammamen zaman lafiya a jihar. Jigo na PDP ya ce fashewar irin wannan lamarin ya buƙaci a yi tunani a hankali domin al'ummarmu za ta ci gaba da haɗa kan yayin da aka ɗora hannu a kai don kai Kano zuwa ga tudun mun tsira. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Majalisar Zartawa ta Tarayya a jiya ta amince da saka hannun jari masu zaman kansu na akalla kayayyakin more rayuwa huɗu ta hanyar tsarin ba da haraji na gwamnati. Hanyoyi sun haɗa da mai tsawon kilomita 234 daga Bali zuwa Sheti, ta Gashaka zuwa Gembu a jihar Taraba hakan kuɗin. Hanya na biyu, wanda kuma tsarin biya haraji ne, ya ƙunshi hanyoyi uku da kuɗinsu. Ministan Ayyuka da Gidaje, wato Babatunde Fashola, ne ya bayyana hakan ga maneman labarai a fadar shugaban ƙasa a ƙarshen taron majalisar da shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari, ya jagoranta a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a jiya. Fashola, wanda ya bayyana cewa an fara shirin ne a shekara ta 2019 ta hanyar zartawa mai lamba 7 da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu, ya ce tsarin ya baiwa 'yan wasan masu zaman kansu damar samar da ababen more rayuwa a maimakon biyan haraji, sannan kuma a yi musu gyara kan lokaci ta hanyar amfani da kuɗaɗen haraji. Kamfanonin jiragen sama na cikin gida a ƙarƙashin inuwar kamfanonin jiragen sama na Najeriya sun ce hauhawar farashin man fetur da ake samu sakamakon tashin farashin man fetur na jiragen sama da ƙarancin kuɗin ƙasar waje da dai sauransu na iya jefa tikitin jirgin ƙasa zuwa 100,000. Mai magana da yawun kamfanonin jiragen sama na gida United Airlines, wato Farfesa Obiora Okonkwo, ne bayyana hakan yayin wata tattaunawa ta musamman a Abuja. Baya ga hauhawar farashin jiragen sama da ake ta fama yi, shugaban kamfanin ya ce ana tilastawa kamfanonin ƙasar yin kuɗaɗen musaya daga kasuwanni da ke daidai da tsadar kayayyaki saboda rashin isassun wadatar da Babban Bankin Najeriya ta hanyar bankunan kasuwanci. Saboda hakan, ya ce karuwar tikitin jirgin sama zuwa akalla 100,000 na iya zama makawa ga dukkan masu gudanar da zirga-zirgar jiragen sama na cikin gida, inda halin da ake ciki ya ci gaba.
Okonkwo ya ce za a iya gaya muku cewa a cikin watanni 3 da suka gabata duk ma'aikatan jirgin sun yi asarar maƙudan kuɗaɗe. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Burin soja, tattalin arziki da diflomasiyya sun kasance mako na 12 na yaƙin Rasha a Ukraine. Janyewar da Rasha ta yi daga birnin Kyiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, yanzu haka ya mayar da dakarun na Moscow zuwa kan iyakarsu da tazarar kilomita 40 tare da kwashe makamansu da suka wuce ta birnin. Da alama Rasha tana shirin yin kwangilar wani babban motsi a kusa da sojojin Ukraine a gabashin ƙasar, wani ɓangaren saboda ƙarancin ma'aikata. Mummunan shan kashi na musamman ya faru ne a ranar 11 ga watan Mayu, lokacin da sojojin Ukraine suka yi asara mai yawa a kan Brigade na Rasha ta 74 a motoci a lokacin da suke yunƙurin ƙetare kogin Siverskyi Donets a ƙoƙarin da suka yi na kewaye masu tsaron Ukraine a Rubizhne. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna rugujewar gadar pontoon tare da gungun motocin Rasha da aka lalata a gabar kogin biyu, inda sojojin Rasha suka yi ta wucewa. Daga cikin sojojin Rasha 550 da aka tura zuwa aikin, an ce 485 sun jigata ko kuma sun mutu, sannan an lalata kayan aiki guda 80. Har ila yau sojoji na Rasha sun gaza ficewa daga kan kada a Izium daga gudanar da zagaye. Hukumomin lafiya na cikin shirin ko ta kwana kan yaduwar cutar ƙyandar biri, wata cuta da ke kasafai ake samunta ba Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a cikin shekaru ta 1970, bayan da wasu sabbin masu ɗauke da cutar suka ɓulla a Turai, kuma Amurka ta tabbatar da kamuwa da cutar ta farko. Ƙasar Portugal ta faɗa a jiya cewa ta gano wasu buƙatu biyar na cutar sankarau. Spain ta ce tana gwajin wasu masu kamuwa da cutar guda 23, kuma jihar Massachusetts ta Amurka ta sanar da cewa ta gano wani mutum da ya tafi Canada kwanan nan. Ƙasar Burtaniya ce ta fara tabbatar da ɓullar cutar ƙyandar biri a farkon wannan watan. Yanzu ta gano wasu mutane bakwai kuma tana aiki tare da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO daga gudanar da bincike kan yaduwar ƙwayar cuta bayan da ta kasa yin alaƙa tsakanin cutar ta farko a cikin wani mutum da ya yi tafiya daga Nigeria da kuma na bayan-bayan nan. Hukumomin lafiya na zargin cewa wasu daga cikin cututtukan na iya faruwa ta hanyar jima'i a wannan yanayi a tsakanin yin luwaɗi ko maza biyu, tare da huɗu daga cikin mutanen Birtaniya da aka gano a cikin mutane da suka ziyarci asibitocin jima'i bayan kamuwa da ƙurjin da ke da alaƙa da cutar ƙyandar biri. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Bayan wani gagarumin kakar 2021 zuwa 2022 tare da Leicester City, Brendan Rodgers na son ƙulla yarjejeniya ta dindindin ga ɗan wasan Najeriya wato Ademola Lookman, wanda ke zaman aro na tsawon kakar wasa daga RB Leipzig. A cewar Transfermarkt, Lookman a halin yanzu yana da darajar Euro miliyan 9, amma idan Leicester ta yanke shawarar siyan shi na dindindin. Lookman ya buga wasanni 40 a dukkan gasa kuma ya ba da gudunmawar ƙwallaye 13 a raga takwas da ci biyar. Yayin da kakar wasa ke ƙara kusantowa, Rodgers, wanda a yanzu yana cikin kasuwar tsarin tsakiya da na dama, ya ce ya ji daɗin yadda ɗan wasan ya taka rawar gani a lokacin da yake zaman aro a kulob ɗin kuma zai so ya kiyaye shi. Babban wanda ya fi kowa daraja wato Erin Atisaye ya yi tikitin tsayawa takara a zagaye kusa da na ƙarshe a gasar manyan tennis ta CBN karo na 44 da ke gudana a filin wasa na Moshood Abiola da ke ƙasa da ke Abuja. A jiya ne Atisaye ya yi aike da Michael da ci 6 da ci 1 da ci 6 da ci 4, yayin da Gabriel ya doke David da ci 6 ba ko 1 da ci 6 da 1 don tsallakewa zuwa zagaye na takwas na ƙarshe da za a yi a yau. Haka kuma wasan dab da na kusa da na ƙarshe akwai Wilson Igbinovia Ba'idan da ya doke Toriola da ci 7 da ci 5 da ci 6 da ci 1, yayin da Ikechukwu Iloputa ya yi fafutuka sosai inda ya samu nasarar doke tsohon zakaran gasar wato Thomas Otu da ci 7 da ci 6 da ci 6 da ci 1. A ɓangaren mata kuwa, Oyinmola Quadri ta aika Jesutoyosi da ci 6 da ci 1 da ci 6 da ci 1, yayin da Eze Chidinma ta sha kashi da ci 6 da ci 4 da ci 6 da ba ko 1 a hannun Toyin Ashogba. Atisaye ya kulla ƙaho tare da Gabriel, yayin da Iloputa ke fuskantar Igbinovia a wasannin kwata final na yau. Jarumar Mary Love Edwards na shirin fafatawa da zakaran gasar Oyinmola Quadri Sai dai kuma 'yar wasan tana da ƙwarin gwiwar samun damar zuwa zagaye na huɗu na ƙarshe a gasar, duk da cewa ta amince cewa wasan zai kasance mai tsauri da zakarar a yanzu. Cowdrey duk da hakan yana taka tsantsan da barazanar Edwards na shiga cikin arangamar. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu.